Idan kuma kana so ka bayyana mutum mai girman kai, sai ka ce arrogant, arrogant, mai girman kai. Don't be arrogant to others. Kada ka yi girman kai ga wasu. Don't be arrogant to others. Kada ka yi girman kai ga wasu. Mai nutsuwa, idan kana so ka ce mai nutsuwa da Turanci, sai ka ce calm, calm. She remained calm during the crisis. Ta kasance mai nutsuwa yayin rikicin. She remained calm during the crisis. Ta kasance mai nutsuwa yayin rikicin. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp, ga namban mu nan akan screen, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana, banda kira. Idan kana so ka bayyana mutumin da yake a cikin damuwa da Turanci, za ka iya cewa anxious, anxious, anxious. Mutumin da yake a cikin damuwa, wanda ya damu. Ga misali na, he was anxious about the exam. Ya damu game da jarabawar. He was anxious about the exam. Ya damu game da jarabawar. Idan kuma kana so ka bayyana mutum mai kulawa, sai ka ce caring, caring, mai kulawa. My father is a caring person. Babana mutum ne mai kulawa. My father is a caring person. Babana mutum ne mai kulawa. Idan kuma kana so ka bayyana mutumin da yake a cikin farin ciki, sai ka ce cheerful. Cheerful shine mutumin da yake a cikin farin ciki. Cheerful. She is always cheerful. Kullum tana cikin farin ciki. She is always cheerful. Kullum tana cikin farin ciki. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp, ga namban mu nan akan screen, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana, banda kira.